Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa a yau safiyar ta Litinin. Kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, wanda kuma jaridunmu daban-daban suka wallafa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan tare da babban bako Abdul Fatah. Barkamu da dawowa.
To wannan haka yake, masu kallon, muna ba ku haƙuri saboda lokacin da muka bata ba mu dawo, wannan kuma ya biyo bayan wata na'ura da ta samu matsala ne. Amma yanzu an samu an gyara ta, inda yanzu kan muke tare da bakon namu, wato Dr. Babaji Babangida, wanda yake malamin jami'a ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Ranka da barka da shiga cikin shirin.
Barka da haka, malam.
To alhamdulillah.
Barka da zuwa.
To bari mu dubi harkar tsaro, mu dubi jihar Zamfara, inda aka samu wata masarauta a karamar hukumar Tsafe ta, wato a can a wata karamar hukuma, suka naɗa wani ɗan bindiga, suka bashi wani sarauta na sarkin Fulani, wanda hakan ya tada kura, ya cece kuce a kafafen sada zumunta, wanda kusan har gwamnati ta ɗauki matakin dakatar da shi wannan sarki, inda kuma nan take suka kafa kwamiti na binciken abin da suke faruwa, sannan kuma da soke wannan batun naɗin da aka yi, wanda a wannan biki an samu halartar wato 'yan bindiga da dama wanda suka zo su taya ɗan uwansu murnan samun wannan sarauta. Ya kake kallon wannan al'amari? Kuma shi wannan da aka yi wannan sarauta din a shekara 2 da suka wuce, 'yan sanda sun ayyana neman sa ruwa a jallo, har suka saka ladan naira miliyan 5 ga duk wanda ya nuna inda yake ko kuma ya kawo musu shi.
Wato a gaskiya abin da ya faru a jihar Zamfara ya zamo babban abin takaici da abin bacin rai da kuma abin kunya. A ce a cikin wannan hali da ake ciki na kashe-kashe da mutane suke cikin damuwa, ana gani kuma abu ya ci ya cinyewa, sannan kuma irin wannan abu ya taso. Farko dai ita jihar ta Zamfara ita za a fara zargi da sakaci a kai, saboda abin nan ya labarin ya sami yaɗuwa sama da sati ɗaya akan zancen naɗin sarautar na, har mutane suke gani kamar wasa ne. Wannan ya nuna cewa an samu cikakken bayanin cewa abin nan zai faru, wanda kuma a ce har aka bari ita.
Wato kamar an yi gayyata ke.
An yi gayyata, ba shakka an yi gayyata na tsawon lokaci, wannan kenan. Sannan kuma a tsarin masarauta, mu abin da muka sani cewa ita masarauta tana ƙarƙashin gwamnatin jiha ne, har ƙarƙashin ma gwamnati ta ƙaramar hukuma, wadda in za a yi naɗi tilas, yanzu kamar sarkin Kano, abin na sani duk zai naɗi sai ya sanarwa da gwamnati, ta ba da izini, ta amince da wanda yake so ya naɗa ɗin, sannan ake yin naɗi. Kuma ba Kano ba, jihar Kano ba, da yawa jihohi haka suke, abin a yake tsare. To kin ga ta nan in aka ce akwai sakaci a wajen gwamnati, ba abin ba a yi zargi ba mara tushe, wannan kenan. Sannan kuma abu na biyu, wato idan aka duba yadda al'amarin ya faru, shine na ce akwai abin kunya a ciki na yadda har aka samu waɗannan manya-manyan 'yan ta'adda kasurgumi wanda ana jin labarinsu suka zo suka taru a wajen taron, ba ma da makami suka zo ba, saboda sake lafiya lau suka zo suka kuma tashi. Aka yi taro tun ƙarfe 3 na yamma, ƙarfe 3:30 aka fara, har aka kai magariba, sannan aka tashi aka watse, aka yi biki kamar yadda za a yi biki a ko'ina. Wannan duka yana nuna mana cewa a cikin zancen al'amarin tsaro, musamman jihar Katsina da Zamfara da abin da ya shafi arewa maso yamma ɗin nan, akwai lalle lalle ba sakaci ba, har akwai wato kamar haɗin bakin da ake tsoron a faɗa a ce akwai sarakuna. Wannan ya tabbatar da cewa akwai sarakuna a ciki, saboda idan kika duba an samu irin wannan rashin tsaro a jihar Borno da Yobe da Adamawa da sauran abin da ya gangaro har zuwa Gombe ma ya taɓa gangarowa sosai a rikicin Boko Haram. In kika kwatanta ta yadda zaki gane cewa sarakunan can babu hannunsu a ciki. An kashe sarakuna a jihar Borno sun kai biyar. Zan iya tuna sarkin Askira Uba, saboda ni na san shi, ya san ni sosai. An kashe shi a hanya. Amma kin ga Zamfara ba taɓa kashe wani ba. Yanzu akwai sarkin Maradin a jihar Zamfara, sarki ne mai daraja ta ɗaya Maradin. A nan garin Abuja ɗin nan za mu shiga Gwarinpa, na gan shi da convoy na motoci, kai zaka ce gwamna ne.
Shi sarkin?
Sarkin Maradin wannan ina faɗa kowa ji, a nan garin Abuja. Da ban gani ba zan faɗa ba, labari aka bani ba. Sai da muka ja shi jiniya ake mar kamar gwamna a cikin garin Abuja ɗin nan. A Maradin tana ɗaya daga cikin wuraren da ake wannan mummunan rikicin na haƙar ma'adinai ɗin nan da sauransu.
Ta inda gwamnan ya fito.
Ta inda gwamnan ya fito, Maradin. Wannan ya nuna maka cewa lallai akwai lauje a cikin naɗi. Kuma kafin nan tsohon IG na ƙasa, jihar Zamfara ta taɓa kafa kwamiti, ta saka shi, Abubakar, ta saka shi shine shugaban kwamitin. A cikin abubuwa da ya fito da shi Na kwamiti ɗin ya tabbatar da cewa akwai hannun sarakunan gargajiya a cikin wannan al'amarin. To kaga wannan babban mutum irin tsohon da ya IG har ya ritaya, kuma gogaggen ɗan sanda ne, ya yi commissioner of police wajen jiha 10 kafin ya zama IG, ya zama DIG. Wannan al'amari ya fito da wannan rahoto, kuma rahoton nan nashi har yau ba a yi aiki da shi ba. Akwai kudurori da yawa da ya rubuta ya ce a bi su, idan aka bi su za a samu zaman lafiya. Ɗaya ba ɗauka an yi aiki da shi ba. Ciki ya fito baro-baro har sunayen sarakunan da suke da hannu a ciki ya faɗa, wanda an san kuma suna da hannun a ciki. Sannan kuma mu dawo federal government, kar a riƙa jingina wa ita jihar Zamfara ita kaɗai ɗawainiya, tunda ai ƙasa ce gaba ɗaya, kuma kowa ya san ɗawainiya da ya kamata a ce ita gwamnatin ƙasa tana yi a kai. Yanzu akwai Sunday Igboho ɗin nan, akwai Nnamdi Kanu. Nnamdi Kanu satar shi da aka yi aka kawo shi Najeriya, a tarihin wato irin satar mutane na duniya yanzu ya shiga, saboda irin ƙwarewa da aka nuna da birgewa da aka yi aka ɗauko shi aka kawo shi, wadda shi ma har ibar duniya ba zai taɓa mantawa da wannan ba, yadda aka ɗauko shi, ganin shi kawai a cikin a
A Najeriya.
A Najeriya an kawo.
Najeriya an kawo shi. Masana tsaro, wani da aka gaya mar aka ce ma an ɗauko Nnamdi Kanu, ce ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Sai da ya gani tukunna ƙiri-ƙiri sannan ya tabbatar, yake cewa to lallai Najeriya ba ƙaramin aiki suka yi ba. Sun taɓa ɗauko Umar Dikko, abin ya ƙiyowa. To wannan karan gashi ya yiwu. Yanzu Igboho ɗin nan a cikin awa 44 aka kama shi, awa 44, kuma sai da aka dawo da shi nan Najeriya. To in ka duba sai ka cewa wato abin akwai wani rikon sakai na kashi da ake wa ɓangaren arewa abin da ya shafi harkar tsaro. Wayannan ɗin nan da suke jejin nan tsab za a iya kamo su idan aka so. Abin da ya sa na kawo wannan misalin, ai kaga wannan wanda yake uwa duniya aka je aka ɗauko shi aka kawo shi.
Baya ƙasar ma.
Baya ƙasar ko ƙwarzana, kuma ba abin da aka taba shi, ba wai har ba aka yi ba komai ba. Sun san yadda suka yi, kuma maƙudan kuɗi da masana na spy masu irin wayannan da aka saka wanda suka yi wannan aikin, in ka ji su watakila sai bayan shekaru za a iya faɗa mana yadda aka yi suka ciro shi, amma masana a cikin harkar wanda suke da labari sun faɗi yadda aka yi aka ɗauko shi, ba ƙaramin jan aiki ba ne. Wanda kuma wayannan ga su fa ana kallon su suna zuwa cin kasuwa, suna zuwa biki, suna yin har taron maulidi na addini, suna duk abubuwa da ake yi suna yi, ana tare da su.
Sun kai hari ma sai sun yi wa'azi na awanni.
To ka duba ki ga irin wannan, to a ce babu sakacin wani. Saboda haka wannan abu da ya faru da jihar Zamfara ta yi na kafa kwamiti da dakatar da sarki, duk ihu bayan hari ne.
Na'am.
Wannan ba wani abun burgewa ba ne, kuma abin da muka saba shi zai faru. Za ga kwamitin ƙarshe ba wani abin kirki da zai fitar, haka zai lalace, ɗaiɗaice, ya tafi a banza.
Zancen haka zai wuce.
Shi wannan dai an riga an masa sarautar sarkin shanu, sarkin shanu ko sarkin
Na'am.
Kuma ya naɗu.
Fulani, sarki kuma ya naɗu.
Sarkin Fulani.
Na'am, an ai lalle kam.
To amma idan ka duba kamar yadda Abdul Fattah yake faɗa, kamar shi sarkin yana magana cewa yana neman zaman lafiya ne, wanda kamar har ya kawo misali yake cewa idan kana son kayanka su tsira sai ka ba ɓarawo ajiyarsu. To ka baka ganin kamar hakan aka yi?
Gaskiya ne wannan gaskiya ne sosai sosai. Wannan shi ba sarki ƙarfin gwiwa ma da yi abin da yi shi sarkin Yandoto din. Abin da isa wato ba a samun abin da yake tafiya, abin da ake cewa synergy, daidaituwa tsakanin ma'aikatan tsaro da hukuma da su mutane mazauna masarauta.
Masarauta da kuma mutane.
Wato su kowa ina da nashi hanyar da yake bi da neman zaman lafiya. A jihohi irin su Niger, su Zamfara ɗin da sauransu, mutane ne fa suke haɗa kuɗi a yanka musu kuɗi a ce guri kaza kowace gunduma ga abin da za su biya sannan su je gonakin su je su yi noma.
Na'am.
Kuma gwamnati tana sane da wannan. Saboda haka akwai wani yarjejeniya tsakanin su mutane karan kansu da kuma su 'yan ta'adda. An san juna, an san abubuwa da suke tafiya. Saboda haka ta wannan ɓangaren za mu iya yarda da wannan cewa lallai kam akwai fahimta wadda su gwamnati su kuma ba su da wannan fahimta. Kuma gwamnati so da yawa suna kasawa wajen yawanci a duniya abin da aka sani su waɗannan irin 'yan ta'adda rarrashin su ake ana daidaitawa da su.
Ai sulhu kenan.
Yawanci an gane cewa ɗan sanda da soja ba sa iya yaƙin su. In ma har za a iya yaƙin su, to ba ɗan sanda da soja ake ɗauka ba, sai dai a ɗauki wasu ma'aikata na musamman kamar 'yan sa kai ɗin nan. Yanzu haka 'yan sa kai ɗin so da yawa har yanzu ba a faɗa a labarai ne. So da yawa 'yan sa kan suna zuwa suna artabu da su su dawo. Akwai wani wanda a social media nan da yake labarin social media nan sai an yi a hankali, babu tabbaci a kan shi.
Na'am.
Yake faɗa cewa a gaban shi aka yi, an zo an yi an kashe sun zo gari suka bi su suka kora su, Suka je suka kamo mutum biyu, mutum biyar daga ciki, suka kawo suka dawo da su garin. Daga baya sojoji suka zo suka karɓe su, suka sake su. To irin wannan tana faruwa. Wannan zance na cewa akwai fahimta tsakanin mutanen gari da su 'yan ta'adda, wannan wasu ma suna cewa da an kyala su mutanen gari da 'yan ta'adda, a janye sojoji da 'yan sanda, za
Na'am.
Duk za su yi maganin su.
su zauna lafiya. Ai su 'yan ta'addan sun sha faɗa a bidiyo da suke turowa cewa su abokanan gaban su sojoji ne ko kuma 'yan sanda, a ƙyale su.
Na'am.
To wannan mun gane cewa lalle lalle ko gwamnati ta sake wata hanya ta yakar wannan ta'addanci, ko kuma a ci gaba a haka ya zamanto babu wani sakamako da za a samu wanda zai kawo maganin al'amarin.
Na'am. To baya ga zaɓe wato shi wannan harkar tsaro, bari mu leƙa jihar Osun inda suka gabatar da wato zaɓen gwamnan su wato a ranar 16 Asabar ɗin da ta gabata kenan ga wannan wata da muke ciki na Yuli shekarar 2022, inda abu cikin wato kusan ma iya cewa idan ka dubi zaɓen ya taho da wasu ababe na kowane ɓangare, inda akwai wasu zarge-zarge da ake ganin cewar an yi ta maganar sayan ƙuri'u, wanda har yanzu dai a hukuma bata tabbatar da cewar ga jam'iyyar da ta kama tana sayan ƙuri'u ba, amma akwai labaran da yake na cewar dukkanin jam'iyyun an samu wanda suka sayi ƙuri'u. Wannan kenan. An kama wasu kayan tsafe-tsafe da wasu ƙananan bindigogi na cikin na gida na gargajiya. Sannan kuma ga yanda zaɓen ta kaya, inda shi wato ɗan takara Adeleke wato daga jam'iyyar hamayya ta PDP ya yi nasarar lashe zaɓen gwamnan. Wanda dama akwai zargin cewar a zaɓen da ya gabata da ya shekara 4 da ya gabata dama shi ya ci zaɓen, wanda aka fara inconclusive a kansu, wanda aka ce akwai rashin kammaluwar zaɓen, wanda har kai ga zagaye na biyu ana zargin cewar a zagaye na biyu ne yasa aka yi murɗiya, aka wato ƙwace nasarar da yake da shi aka ba shi Oyetola, wanda kuma zuwa yanzu gashi nan yanzu ya samu nasarar zaɓe lashen zaɓen shi jihar Osun din. Ya kake kallo da zaɓe wanda har yanzu za a iya cewa APC tana tasirin da ake ganin cewar za ta iya wato wani za ta iya taka rawar gani a zaɓen 2023 da yake tahowa?
Wato shi zaɓen jihar Osun dama yana zuwa a daidai lokacin da yake wato zama kamar 'yar manuniya ga zaɓen da za a yi na ƙasa na gaba, musamman saboda yanayi da daidai lokacin da yake zuwa, yana zuwa ne gab da babban zaɓe, wanda kuma a zaɓuɓɓuka na Osun ɗin na baya ya yi kamar wato sai riƙa zamantowa kamar 'yar manuniya, abin da ya faru a Osun sai zo sai ya faru a ƙasa gaba ɗaya.
Na gama gari.
Wannan inconclusive ɗin da ka faɗa, wasu kamar 'yan adawa suna cewa yanda aka yi inconclusive a Osun a 2019, aka yi rigging, wato aka yi magudin zaɓe,
Na'am.
Murɗiya.
haka ma aka yi magudin zaɓe a zaɓen ƙasa, aka ci PDP ta faɗi. 'Yan PDP suke faɗa wannan, PDP ta faɗi, APC ta ci.
Na'am.
To wannan karan sai suka ce to tun da dama Osun ce take share mana hanya mu ga abin da zai faru, tun da ya faru wajen sau uku, wannan karan alama cewa watakila PDP kenan za ta ƙara samun nasara a zaɓen babban zaɓe na ƙasa a 2023. Wannan hasashi ne kawai ake na 'yan siyasa wadda aka saba ganin shi. Zance da yake mai muhimmanci shine zaɓen Osun gaskiya ya fito da abubuwa masu ban sha'awa. Wato akwai wani abu da mutane da yawa na ga ba su kula da shi ba. Ni sai na duba sai na ga Labour Party ɗin nan har ta zo na uku, ta samu wajen ƙuri'u wajen ina jin 2,000 ne ko da wani abu. Wannan sai ya nuna min cewa kuma in ka duba a da can a Labour ɗin ba su ƙarfin haka ba. Wato sai ya nuna cewa Labour ta fara yunƙuri kenan, ta fara miƙowa.
Na'am.
Tunda mun gane cewa ita shi zaɓen jihar Osun yana share mana hanyar zaɓen ƙasa.
Na'am.
Wannan yana ƙara nuna mana cewa kenan 2023 akwai wato jam'iyyar Labour Party za ta ɗan kataɓusa za ta iya tasiri.
Za ta iya tasiri.
Wannan kenan. Sannan zancen wannan dama wato almundahana na zaɓe ɗin nan da zancen sayan ƙuri'a da zancen makamai ba ka raba shi dama musamman a jihohi irin waɗannan. Wato sai dai kuma kullum yana raguwa ne, ana samun sauƙi. Shi sa ga EFCC su ma suna hallara yanzu duk inda za a yi zaɓe sukan je a ga irin wayannan abubuwan da zancen bindigogin nan shi ma ba ka rasa shi. To sai abu na uku wanda yake da muhimmanci, yanda aka kammala zaɓen cikin ɗan ƙaramin lokaci kuma aka yi amfani da kayayyakin zamani na hukumar INEC kenan. Wannan yana ƙara nuna mana cewa idan suka yi amfani da kayayyakin aiki da suka yi da shi na zamani, wannan electronic voting ɗin da suke faɗa, ya zamanto an tattara alƙaluma cikin sauƙi, an aika kuma cikin sauƙi. A 2023 idan aka samu aka yi wannan abin, za a ɗan samu sauƙi kuma zaɓen zai zamanto yana da wato inganci.
Na'am. To wannan haka yake. Baya ga shi wannan labari kuma, idan har yanzu dai akan wannan batu, za a ga sau da dama shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai yadda ya dinga yin katsalanda a harkokin zaɓe na jihohi ba, kamar yadda ake zargin ita wato jam'iyyar PDP a lokacin da ta gabata. Akwai zarge-zarge da ake ganin cewar ba a barin nasu, musamman a ce Oyetola shine akan mulkin jiha ɗin, wanda zai je nemi zagaye na biyu ne, ma'ana zai ƙara koma zango na biyu ne, amma kuma yadda ya faɗi. Kana ganin ma iya cewa dimokuraɗiyya ta fara samun wato sakaka a wato ma'ana ta fara samun dama yadda ta ce karanta babu babbaka a harkokin tabbatar dimokuraɗiyya da Najeriya?
Eh, kaga wato shi cin PDP da ta ci zaɓen gwamna a Osun ɗin abin burgewa ne ga demokradiyya, wanda inda haka tana faruwa dan takara muna gane cewa mutane sun fara wayewa, suna zaɓe ne, duk da an gane kuma yanzu cewa mutane zaɓe suke yi na ɗan takara ba fati ɗin ba. Tana iya yiwuwa ma shi fati shi aka zaɓa, ba fatin PDP ɗin aka zaɓa ba. Wannan akwai 'yar manuniyar haka, mutane da yawa ma an yi da aka hira da su sun faɗa haka cewa su ɗan takarar suka zaɓa. To wannan kuma shi ma ci gaba ne a demokradiyya. Sannan na ji ka yi magana cewa shi shugaban ƙasa ya ikirarin cewa baya sa hannu a cikin katsalandan a cikin harkar zaɓuɓɓukan wasu jihohi ko kuma na gwamnoni. Wannan ai ba abin burgewa ba ne, wato na ƙasa ne a siyasa. Shi ɗan siyasa ya kamata mutum musamman akan shugaban ƙasa, musamman a siyasar Najeriya da aka maida gwamna a jiha shine shugaban fati, shugaban ƙasa kuma shine shugaban fati na ƙasa bayan shi ciyaman na fati. To in aka ce kuma shugaban ƙasa baya sa hannu a ciki, ya nuna cewa kenan akwai gazawa. To gazawa ce, kuma ba wai gazawa ba ce, a baki ne ake faɗa cewa baya sakawa, wato ta bayan fage mun ta hangen inuwar hannun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a cikin abubuwa da aka riƙa yi. Mun ga dai abin da ya faru a jihar Nasarawa lokacin da ya je ya ce Abdullahi Adamu ke so ya tsaya a shugaban fati, kuma hakan ta tabbata dole. Kuma kwanan nan Bola Ahmed Tinubu da aka zaɓe shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, ya je yawa shi Muhammadu Buhari godiya.
ɗan takarar shugaban
Sannan kuma da ya zaɓi ma mataimakin shi yanzu, yana zuwa Buhari ya je wa godiya. Wannan sai mutane suka fara ganin cewa kamar fa akwai fa wani ɗan abu a ƙasa. Menene na zuwa jiwa Buhari godiya? Wasu suna zargin cewa wato ɗan takarar ma mataimakin da ya saka akwai hannun shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ciki. Saboda haka ba mu san shugaban ƙasa da wato wanke hannayen shi ko kuma ya zara hannayensa a cikin siyasa ba. Hakan in tana faruwa, to akwai na ƙasa a ciki. Ya kamata a ce shugaban ƙasa a matsayin shi na shugaban ƙasa da kuma shugaba na fati, duk abin da za a yi a fati a dama da shi. Uba ne shi, dole wani lokaci in bai shigo ma abin jagwalgwalewa yake na lalacewa. To saboda haka ba burgewa ba ne a ce baya shiga cikin harkar siyasa. Yana shiga, ko kuma watakila ana so ne dai in an samu wani ɗan gazawa kada a ga gazawar kamar daga gare shi take, daga wasu ne daban. Amma abin da muka sani shine duk da baya ayyanawa a sarari kamar yadda aka samu irin tsofaffin shugabannin kasa suna yi, amma karara, amma gaskiya akwai hannun shi a cikin yawancin manya-manyan kudurai da ake ɗauka.
Me yasa wasu suke cewa wato suna ganin cewar faduwar jam'iyyar APC suna ganin dalilin shugaban kasa Muhammadu Buhari ne, wanda akwai shi John Mai Yaƙi yana ganin ba zai yi a wanke shugaban kasa daga rashin nasarar zaɓen Osun ba. Jagoran jam'iyyar sai yana ganin Muhammadu Buhari ya taimaka wajen ba PDP nasara a zaɓen da aka yi. Ana ji ana ganin takarar PDP Ademola Adeleke wato ya tika gwamnan nan mai wato mai mulki a APC, ya tika shi da kasa, ɗaya daga cikin manyan jam'iyyar APC. Wato idan muka duba za mu ga cewa Mayaƙi mai girma shugaban kasa ya yi watsi da APC a zaɓen, sannan ya ƙyale 'yan jam'iyyar suka riƙa shirya mata makarkashiya daga gida. Muddin Muhammadu Buhari bai canza salonsa bana kin kula da sha'anin jam'iyya, wannan zai iya jefa ita jam'iyyar APC wato cikin wato wani mummunan hali.
Eh, to ai dama ka ga shi zaɓe idan aka ci murna za a yi, da zarar an faɗi sai a fara neman kuma wane ne mai laifi, wane ne. Amma gaskiya akwai wato sakaci da ita APC ta yi, don an san cewa wato fawa ta shi mai mulki idan ya zarce yana da sauƙi fiye da wanda zai shigo. Amma idan kasawar mai mulkin ya fito sarari sosai, wato wani lokaci yana ji yana gani haka za a kada shi, ko da kuwa an samu irin waɗannan gudunmuwa da ɗauki da za a kawo. An ga Wato tawaga babba mai ƙarfi da aka tura wa ta gwamnonin APC da suka je yawwa, wadda kuma gaskiya in dai wato tsari ne, gogaggu ne akan irin wannan, kuma sun yi a Ekiti, sun yi a duk inda aka yi irin wannan zaɓen sun je, kuma an ga irin gogewarsu, amma a nan suka kasa taɓuka wani abu.
Kwamitin mutum 80, mutum 82.
Wannan ya nuna mana mun dawo da zancen mu na demokaradiyya ɗin nan, cewa demokaradiyya tana ɗaukar salo wadda ba a yau irin wanda aka saba a baya ba. Wato mutane suna daɗa wayewa, mutane suna daɗa gane haƙƙinsu na siyasa, suna sanin damarsu, sannan kuma suna amfani da damar yadda 'yan siyasa ba za su iya wato wata murɗiya su samu abin da suke so ba. In ma sun samu a baya, gaskiya yanzu yana ɗan wahala wajen samu.
Na'am.
To shi sa za a yi ta wannan abin nan da zargin wannan ya ce wannan ne, wannan ya ce wannan ne.
Na'am.
Amma lallai nasara ce ga demokaradiyya wannan abin da ya faru a jihar Osun.
Haka ne.
To, mu dubi wani labarin batun damƙe ita wannan mata, ko lokacin da za mu je hutun rabin lokaci.
A lokaci ma har ya wuce. Sai dai kawai.
Na'am, to lalle kuma masu kallon mu suna ta sauraron mu. To bari mu karkare da shirin da labarin da wata ita wannan mata batun mai safarar wato hodar Iblis. Hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta damƙe wata mata mai suna Opula wato Mujida da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi zuwa ƙasar Oman a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke jihar wato Ikeja a jihar Lagos. An kama ta ne bayan hukumar ta kama wasu fasinjoji biyu da ke tafiya Oman a ranar Litinin 20 wato 11 ga watan Yuli. Wata sanarwar da mai magana da yawun hukumar NDLEA Femi Babafemi ya fitar a ranar Lahadi ta ce an kama fasinjoji biyu, Raji Babatunde Kazim da Akinbola Omoyi, kafin su hau jirgi. Fasinjojin da Raji Babatunde Kazim da Akinbola Omoyi suna tafiya ne tare zuwa ƙasar Oman da ke Gabas ta Tsakiya a cikin jirgin ƙasar Habasha a ranar Litinin 11 ga watan Yuli shekarar ta 2022, inda jami'an wato NDLEA suka tsare su a filin jirgin. Ana bincike da aka yi cikin jakunkunan su an gano kullin tabar wiwi da aka ɓoye cikin wata jaka ɗauke da kayan abinci wadda Kazim ke ɗauke da ita da dai wasu. Nan da na Kazim da Omoye suka sanar da jami'an yaƙi da miyagun ƙwayoyi cewa Mujidar da ke kusa da wurin ce ta ba su jakar da ke ɗauke da haramtattun kayan filin a jirgi nan can ta daidai abin da ya faru. Ma ya to mata ma kenan yanzu su ma suna cikin wannan harka dumu-dumu da kuma irin ƙoƙarin da ita hukumar NDLEA take domin tsaftace da kuma fitar da Najeriya a idon duniya wajen safarar miyagun ƙwayoyi.
Wato dama shi wannan sha'ani na safarar ƙwayoyi ba wadda jinsi da baya yi. Mata suna ciki, maza suna ciki. Kuma wani lokaci rana tana ɓaci ana dace a kama. Amma idan ka duba kamun, in kai kwatance da yawan wato fatauci da ake na miyagun ƙwayoyi, sai ka ga kamun gaskiya ya yi kaɗan. Don yanzu kafin mu ƙara jin wani irin wannan kamun sai a yi watanni kafin mu ji su, wanda kuma an san cewa kullum ana fita da ita wannan haramtattun kayayyaki. Saboda haka akwai aiki ja har yanzu a gaban ita wannan hukuma ta NDLEA. Shi wannan shugabanta na yanzu tsohon soja ne, kuma duk inda ya aiki ana yaba mar.
Buba Marwa.
Muna kyautata zaton cewa zai gyara gurin a riƙa samun wato kyawawan sakamako, a samu hanyoyi na dodewa da rufe hanyar yadda za a yi riƙa rage waɗannan fatauci na waɗannan miyagun ƙwayoyi. Najeriya ta yi mummunan ƙaurin suna a duniya akan wannan al'amari. Akwai wasu wanda suna zaune a wasu ƙasashe wadda a ƙasar fan aka kama ka kisa ne, irin su Malaysia. In ka je za ka tarar cewa ga su nan suna zaune shekara 10, wani shekara 20. In ka je India za ka tarar da su suna zaune, wanda akan wannan suke rayuwa, wadda kuma dokar ƙasar yawanci kashe kashe ka za a yi in aka kama, amma suna zaune suna yi. Saboda haka wannan in kai lissafi da yadda ake kawo nasara ɗin, kai kuma kwatance da yawan wato harkar miyagun ƙwayoyi da ake, sai ga cewa gaskiya ba a wannan kataɓuzo ba wani aikin kirki aka yi ba.
Na'am.
Muna so a ce in dai har za a yi aikin kamawa, to sai dai kullum a riƙa kamawa. To nan ne zaka tarar cewa lallai an yi aiki, don kullum ana fita da ita.
Na'am. To muna godiya Dakta, ina ganin yanzu kam lokaci yayi da za mu ɗan je hutun rabin lokaci. Alabashi don muka dawo mu ba masu dama, masu kallon mu daman wato su ma bugowa su bayyana ra'ayinsu da kuma irin labarin da ya ja hankalinsu a cikin shirin, saboda ma mun shiga minti wato mun shiga cikin mintunan su har minti 12, hakan kuma ya biyo bayan rashin farawa akan lokaci ne. To da fatan za a gafarce mu. A yanzu kam bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka da shirin sai ɗara a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To jama'a masu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku a nan. To barkanmu da dawowa, Abdul Fattah.
To barkanmu dai. Shi shayin nan da ya kamata ki ringa dan sha domin na ga abubuwa bai sai a hankali fa.
To Allah ya kyauta ne.
Yawwa, to amin. To ranka da barkanmu da dawowa.
Barka da warhaka.
To ga ma masu kallon nan sun fara shigowa ina ganin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da safiya, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Alhaji Abubakar dan Hausa na jihar State Amurka lokacin.
To barka da shigowa dan Hausa, ina gudunmawar ka cikin shirin?
Abdul Fata da Fatima da babban bako, ina muku barka da warhaka.
To muna ansawa.
Barka ka dai.
Yau idan ka ji murya na tana da ƙarfi sosai saboda cin zaɓe da muka yi a wasan.
To fa. Ni na ɗauka ma shayi ka sha ai.
Yawa, amma gaskiya yana da kyau mu arewacin Najeriya sai mun zage kafa. Saboda kudancin Najeriya sun nuna sun yi mu kwarewa a siyasa. Saboda a arewacin Najeriya haka ba ta faruwa ba a kada mai mulki. Saboda mun kwada yaushe ana rudan mu da cewa kai su ana da wani sun ce ai kaza. To sai mun guji wannan. Kamar bayanin da kuka karanta cewa dan bindigar da aka ba sarauta a jihar Zamfara. To kamar yadda jami'an tsaro suka yi tayin ba da kuɗi. To kaga abin ga idan har gaskiya ne tayin ba da kuɗi yanzu sun huta. Maganan kuɗi babu ko naira yanzu, ya kashi sarkin da ya naɗa sarki na ƙasa gare shi, to sai ya kawo musu shi. Idan har an tashi yin haka. Saboda abin da yasa kullum hankali na ke ƙara tashi. Wallahi Abdul Fatah, yanzu jiya sai da muka ɗauki manfal, muka ɗauki 'yan banga, ba zan iya gaya maka kuɗi ba. Wanda rukunin gona ne tukun za a je a yi no a yi no a yi huda a yi shuka, ana tsare da ku bakin ƙarfe 2 za a ce a tashi kowa ya dawo gida, kuma sai gobe a sake sabuwar janga. Don Allah don annabi ne ya makoma mu?
Subhanallah.
Ina abin da nake ga maka, America lokacin gamin wanga abai faru a garin Mangwaro. Shin menene makoman mu a haka? To ɗazu kai jura da wani samtin ma'azu ga labo. Saboda mu ni matashi ne ɗan shekara 30, maganar ta so samun zuciya. Cewa duk magana da ake kwatantawa cewa APC kaza kaza, wannan social media ne yan shekara 30. Watan shi ya rena yan shekara 30, to zai ga aikin yan shekara 30 a yau. Sannan yana kwatanta cewa shugaban kasa ya kira wancan ya mashi murna. To kafin shugaban kasa ya kira gwamna ya mashi murna, wa aka fara yi mawa? Bai manta, in bai manta bai tuna shi Buhari shi aka fara yi mawa kafin shi ya fara yi mawa wani. To sai da ake cewa kamar bai nuna abin da yake so, kamar mutane sun manta, ya nuna yana son Ahmed Lawan ya zama ɗan takarar shugaban kasa. Shugaban jam'iyya ya zo ya faɗi, ya ce ga inda gwamnati ta karkata. To kaga cewa bai hito ya nuna ra'ayin shi ga abin da za a yi da kenan, amma yanzu ya hito shi an yi walƙiya mun ga haske. To Allah ina so ka samu dama kamar yadda kama shugaban jam'iyyar nan, don Allah a bashi lokaci ya zo mu zauna mu mashi tambayoyi akan siyasar da APC, inda yake gani akwai mafita ya gaya muna mu ji. Don saboda ni kamar yadda yake shi dan APC ne, to ni ma dan PDP nake. Ina so don Allah a bashi dama ya zo mu zauna mu yi magana. Assalamu alaikum.
Allah sa kuma wata rana ya dace ka zo Abuja sai a haɗa ku a ɗakin watsa labarai ku yi muhawara.
Ya sauka ai.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Da wa muke tare kuma daga ina? Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ina kwana, ina gida?
To, alhamdulillah, lafiya kalau.
To, da Fatima da babban bako.
To, muna amsawa.
Mai magana Haruna Aliyu ne daga jihar Bauchi.
To, barka da shigowa.
Wato ko na jima ina magana nan a wata akan maganar tsaro.
Na'am.
Wato in dai za a wato duk duniya ma zan ce Najeriya ne kawai za ka ga an raba soja da bariki, an zo an bar shi a cikin ƙasa yana aikin da ɗan sanda yake yi, aikin da ɗan banga yake yi, aikin da ɗan civil defense yake yi, duk wani aiki da ka sani wanda ɗan internal security za su yi shi, yanzu shi aka bar sojan Najeriya yake. Mutumin da aka koyar da shi ya tsare ƙasa, mutumin da aka koyar da shi da yaƙi wani internal force, wai yau shi ne kuma ya koma a cikin gida yake aikin da ba jami'an tsaro ƙanana za su yake. Duk da za mu samu tsaro? Mutanen fa an koyar da su ne kisa, sannan kuma mutanen sun san daɗin kuɗi. Kuma ba ɓoyin abu ba ne. So ta yaya za mu samu tsaro da wannan tsaron suke samun kuɗi? Haka duk wani shakkiyancin da ake yi na bandi da kaza kaza, wallahi duk abin nan da ake yi, security Najeriya musamman soji, wallahi bai sassare da hankali wani al'amari ba. Ba yadda za a yi. Ko kwanakin baya an kama wasu daga cikin, suka ce 80% yawancin sojoji suna da hannu a cikin wani abin da ake na bandit. Ba ɓoyayyen abu ba ne. Amma kullum a Najeriya sai a yi kwan gaba kwan baya, kwan gaba kwan baya. Inda gaske ce ake so shine a mai da soja bariki kawai, a killace shi, a empowering 'yan sanda da sauran jami'an tsaro na cikin gida. Wallahi duk wannan abin da ake yin harkar tsaro na shakiyancin duk za a daina shi. Amma in dai ba soja ne aka mai da shi bariki aka killace shi ba, ba mu da ran da za mu samu tsaro. Domin mutanen nan an koya musu kisa ne, kuma da kisan nan suke samun kuɗi. Haka a kashe mutum su su samu kuɗi baya cikin matsalar su. Mun ji wa muna wannan magana, amma da ya ce yanzu ƙasar tana hannun ko kuma ce su ne suke dictating wasu abubuwa, ba da ka iya, sai dai kawai ka zuba ido kai ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo mana wanda zai iya yin haka. Amma a matsayin da muke ciki yanzu kan, in dai ba su da ne kuma barki ba, wallahi batun tsaro a Najeriya amma dina tunaninsa. Wannan shine gaskiyar magana.
To, muna godiya, Allah ba zumunci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hello?
Ya barka dai, da muke tare kuma daga ina? A faɗaɗa, barka da shigowa.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, a faɗaɗa, barka da zuwa.
Abdul Fattah Hassan, kai da Fatima da babban malami Malam Babaji, barkanku da safiya.
To, barkan ka dai.
To, kai tsaye kamar yadda ka faɗa, suna na Awwal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
To, barka dai.
To, hakika malam ya yi duk irin sharhin da ya kamata, mu sai dai ba ƙara ɗan kaɗan. Kuma mun karu da abubuwan da ya faɗi, Allah ya mai sakayya da alkai.
Amin.
A kamar yadda malam ya faɗa, bari a gurguje, bari in je, duk da ba lokaci, bari in je Zamfara abin da sarki ya yi. Ni ma gaskiya ta wani ɓarayin, in dai ba wannan sarkin an bincike shi ne an gano yana da wani matsala ba. In dai har tsakani da Allah hikiman da ya yi kenan na ya ba ɓarawo ajiyan kaya, dan in ya ɓace to su ɓace tare. Dan ba wannan ɗan ta'addan sarauta, ni ma ta wani ɓarayi na gamsu zai sa a samu zama lafiya ta wani ɓarayi, saboda ya san 'yan ta'addan nan. Kuma shi wanda aka ba wannan sarauta fa sarki ne, kusan shi ke sarauta a wannan yankin, sarki na 'yan ta'adda. Kuma duk wani wanda ke ta'addanci a wannan yankin yana tsoron shi, kusan ana ganin yaron shi ne. To aka ce ga sarki an bayi sarauta, ina gani ta wani ɓarayi za a samu sassauci na tashin hankali a wannan yankin. In dai wannan sarki ya yi da wannan nufi ne kuma aka yi wannan bincike, ni tsakani da Allah ni ban ga wani aibu a ciki ba, tunda gwamnatin ta kasa. Ko kaga sarki ya amfani da ƙarfin ikon shi na matsayin sarki, ya yi amfani da dubara, kuma ya kawo wani yadda za a samu wani sassauci a wannan yanki. In dai wannan al'amari ne haka yake, to gaskiya mu da sarki ma muna ma yaba mashi ne, sauran sarakuna ma na wasu wurare su koyi da shi. A gurguje barin tafi Osun inda aka yi wannan zaɓe. Kamar yadda malam ya faɗa, gaskiya ni na masu gamsuwa. Kusa ya bi jama'a, dan Adeleke ya daɗe yana siyasa, dan siyasa ne ko mai farin jini, kuma kawai tarihi ne maimaita kanshi. Dama ce ya ci zaɓen rumba rumba aka yi wancan lokaci, aka tsaro ta uku kulusur ta ƙarya ta yaudara ta cuta, aka ce ya faɗi, aka kayar da shi da ƙarfi da yaji.
Kowa ya san Adeleke mutum ne mai masoya da yawa, ya daɗe na siyasa a wannan yanki. Saboda haka abin da na ɗauka, Adeleke da ba ko a PDP ya tsaya ba, duk jam'iyyar da ya tsaya a Osun, ina da kyakkyawan zaton abin da malam ya faɗi. Lalle Adeleke yana da farin da za a zaɓe shi. Kusan ba jam'iyya ma, ni tsakani da Allah ni ma na fi gamsuwa aka yi ba. Saboda haka wannan izina ne, wani nuni ne ga 'yan siyasa mu abin da zai faru a 2023. Jama'a, mun fara wayewa, dan da riƙe dan sauran wayewar kaɗan. Jama'a, mu zaɓi duk inda mutumin kirki yake, kowane jam'iyya ya je, mu je mu zaɓe shi, shine gaskiyar magana. Mu dawo daga rakiyar jam'iyya, saboda za a gama son mutum yanzu ana kana zagin shi, gobe ya dawo inda kake. To shi yasa 'yan siyasa suna raina mana wani, suna buga mana kai. Mu yi bin cancanta, mu yi bin mutanen kirki, mu kiyaye siyasan kuɗi. Siyasan kuɗi kaskanci ce, saboda a wallahi tallahi, Abdul Fatah Hassan, na rantse da girman da Allah ya wa annabi, siyasan kuɗi shi duk yake ja mana wannan masifar. Saboda duk da mutum bai tsaya ya yi cancanta abin da ya kamata ba, saboda katin ƙuri'anka ya fi ƙarfin AK-47, saboda AK-47 harsashi da kila take da shi kila da wuce 20 ba, da mutum ya harbi harsashi ya ƙare ya ƙare. Wannan ko in ka sake aka yi maka harbi, shekara 4 ne duk jikin ka sai an fasa ka da bullet. Saboda 'yan Najeriya mu gane cewa mu fito mu zaɓi cancanta, kuma a fito a katin zaɓe, musamman mu ya arewa, ina kira a fito a katin zaɓe. Da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abbas a faɗa daga birnin Zaria, na gode.
To muna godiya, Awal Abbas a faɗaɗa daga wato Zaria, jihar Kaduna. Muna godiya, Allah bar zumunci. To masu kallon mu, lokaci yana ta hararo mu, inda muke ganin zamu muna dab da tattara ina mu yi gaba. Na assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare kuma daga ina?
Alfata, barka da asuba.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum salam. Alfata, barka da asuba.
Tare da fata zaka rage sauti akwatin talabijin ɗinka.
Sunana Comrade Saidu Sambo Kaftan. Sunana Comrade Saidu Sambo Kaftan.
To barka da shigowa, daga ina?
Ɗan jihar Bauchi, mazaunin Abuja.
To barka da shigowa.
So ina ma barka da asuba tare da Fatima da kuma babban bako. Muna godiya da irin gudumawa da ƙoƙarin da kuke badawa a na duniya gaba ɗaya ma za mu ce. Sannan kuma ina ji mun ji duk maudu'in da ake tattaunawa a yau. Sannan abun kunya ne wa ƙasar mu Najeriya, matsayin ta na uwa a Afirka, irin waɗannan matsaloli suke ta faruwa na tsaro da lalacewar siyasa da lalacewar tarbiyya, wayanda yara ƙananu suna kan kallon abubuwan da yake faruwa, musamman 'yan makaranta wanda aka ajiye su kusan wata 5 suna nan ba sa karatu, suna zaune a gida suna kallon ana cire kuɗaɗen ƙasa ana kashewa, kuma suna zaune an gagara taimaka musu. Miliyoyin yara sun zamo graduate ba aikin yi, sannan ana ta shaye-shayen ƙwayoyi, sannan suna kallon abubuwan da yake faruwa. In ka je arewacin Najeriya yanzu, arewan mu ta zamo abin tausayi. Yanki kusan shida da muke da shi, yanki uku nan sun dawo a kufayi. Yara kusan tun daga 2009 zuwa yau wasu yara ba su karatu. Sannan kuma matsalan karatun na duk al'ummar ta ginu ba ilimi takan zama raunanniyar al'umma. Saboda haka mu a arewa sai dai mu ce kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan matsalar da muka shiga ta zamo abin tashin hankali. Sannan gashi a arewa ne kuma ake naɗa ɗan ta'adda a matsayin shugaba, wanda da aka masa rawani wanda kowa ya gani. Saboda gazawan gwamnati ya sa wannan basaraken ya aikata wannan abu, ganin cewa idan ya ɗauko, kamar da mai magana ya faɗa ɗazu, idan ya ɗauko ɓarawo ya bashi ajiyan kaya, yana ganin cewa kayan ya ɓace shi ma zai ɓace. To kunya, abun kunya wa gwamnatin Najeriya, abun kunya wa gwamnatin Najeriya. Duk duniya suna kallon abin da yake faruwa. Babu ƙasar da ake irin wannan abubuwan da yake faruwa a Najeriya. Wannan matsalar da gwamnatin da manyan Najeriya suke kallo kamar abun wasa ne. To ka san Hausa sun ce wai shi mugu bai cika mugu ba sai yawo kansa mugunta. To yanzu wannan yi wa kai mugunta gwamnati take mana, domin babu kafan da ba ajiye shugaban da zai kula da wannan kafan ba. Kowace kafa akwai shugaban da aka ajiye shi. Kalubalen jami'an tsaro akan wannan matsalolin da yake faruwa. Sannan Abul Fata, zan iya gaya ma cewa ƙwaya tana taka rawan gani a wannan matsalolin da ake samu na rashin tsaro a Najeriya, har ya kai ga ake naɗa ta'adda a matsayin shugaba. Saboda duk ƙasar da ta bar ƙwaya yake yawo, Abul Fata, a ƙasar, wallahi ƙasar ta kare. Saboda haka hukumar NDLEA da kuma jami'an tsaro, wanda duk wannan hukuma take kula da maganan ƙwaya, in ba ta tsaya tsayin daka ta yaƙi ƙwaya ba, aka Karya yawon da ƙwaya yake a tsakanin al'umma. Ba za ka yawo, ka yawo cikin gari ka gani, ka ga irin gashin da matasan Najeriya suke yi. A tarihin mu, a matsayin ɗan shekara 42, na rantse da Allah, wannan gashin da muna ganin ainihin fitattun 'yan iska ke aje irin wannan. Amma yanzu ka ga a arewa da wallahi akwai kankanin abu in kai gidanku ba za a ba da aure ba, amma za ka ga ɗan arewa gabas, yamma, kudu, arewansa da gashi kaman ban mali ma ba zai yi wannan abu ba. Babu tarbiyya. Sannan ga gidajen drama wanda suka yawaita ko ta ina, ko ta ina, abu ya lalace a ƙasan. Gwamnati tana kallon wannan al'amari. Abu fata abinda nake so mu tattauna kan maganar zaɓe, a je shi a gefe. Wa'innan mutanen ba suna yi domin su bauta wa ƙasa ba.
A Malam Abubakar, tare da fatan zaka takaita, ga ma lokaci ya kure ina ganin.
To alhamdulillah, to muna godiya wannan maudu'in da kuka, sannan kuma shi mai gidanmu da yake wannan fashin baki muna masa godiya, Allah ya kara masa hikima da fasira. Sannan wannan gidan TV namu na Kaftan TV Hausa, Allah ya kara mata ɗaukaka. Kai ma Abdul Fatah da kuma ita Fatima, Ubangiji Allah ya kara muku basira da ɗaukaka. Mun gode, muna kuma alfahari da duk ayyukan da kuke. Allah bar zumunci.
Muna godiya, muna godiya sosai. A gashi ranka da dai kusan bamu da ma lokaci. Muna da dai To lalle minti ɗaya ko to misali ko yana da abin da zai ci a minti ɗayan ba.
minti ɗaya.
Wato sai dai ƙarin bayani akan abin da Malam Haruna Ningi ya yi bayani akan lalacewar hukumar wato sojoji na ƙasar nan. Ce in dai ba mai da su aka yi, wato suka koma bariki, suka koma suka ci gaba da harkar tsaron su na ƙasa, in dai aka bar su a cikin wannan harkar, wato kullum abubuwa jagwalgwalya za su ci gaba da yi, ba za su yi kyau ba, saboda dama ba aikin su bane, masu aikin suna nan, kuma ba wai gazawa suka yi ba. An yi tsammani cewa za su kawo wata gudunmawa ne, kuma aka zo aka tarar ba haka ba. Amma lalle abin da Malam Haruna Ningi ya faɗa shine ke faruwa, shine ke ƙasa a yanzu a halin da muke ciki a wannan ƙasar, cewa hukuma ta sojoji sun zama masu wato dumu-dumu a cikin harkar rashawa da cin hanci, ba harkar tsaron suka saka a gaba ba, wanda wannan kuma ƙara koma mai da hannun agogo baya zai dangane da cin nasarar yaƙi da wannan ta'addanci.
To ranka dai muna godiya insha Allah. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan kuna biye da mu dai, kun da ji inda sharhin namu ya kasance wanda ya zo a yau safiyar ta Litinin. Kuma kai tsaye daga gidan talabijin na Kaftan da ke a nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Da haka muke sallama da ku, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 za ku gamu da wani sabon shirin. Yanzu kan tare da fatan za ku wuni cikin ƙoshin lafiya, sai ba kuma da gamu da shi wato Dr. Babaji Babangida, malami ne a jami'a kuma mai shari'a kan al'amuran da kullum. Da haka nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.